Yace sururiya, akwai sururiya, kuma idan akwai sururiya ake gane sururiyi. Wani mutum ne da aka ce ma Muhammad Zainul Abidin bin Surur, wani ɗan Saudiya ne, ɗan Ikhwan, ɗan gwagwarmaya da ya ƙaura ya bar ƙasar Saudi Arabia ya koma Ingila a London. Wannan mutum ya fito ne don ya yi fada da Ahlus sunna da aqidar Ahlus sunna, ya zauna Ingila. Dama Ingila ita ce babbar ƙasa take gaba da da'awar salafiyya. Babu ƙasa take da'awa take adawa da da'awar salafiyya kamar Ingila. Babu kuma wata ƙasa da ke ba da mafaka ga wanda suka saba ma da'awar salafiyya, da'awar Ahlus sunna kamar ƙasar Ingila. Da aka samu mafaka a can ya zauna, ya fitar da wata mujalla da yake kira As-Sunna, ya dinga maganganu na batanci ga Ahlus sunna da kuma gwamnatin Saudi Arabia. To ya samu mabiya, to sai aka jingina mabiyan zuwa gare shi, aka ci masu ruriyi, danganta shi ko danganta su ga kakan shi Muhammad bin Zain Al-Abidin bin Surur. To da na sani mafi yawa ƙasashen Laraba da ke karanta Larabci, wanda ita wannan magazin ta Sunna take zuwa, su suka san wannan mutum. Amma da ke da'awarsa da'awa ce ta 'yan Ikhwan a cikin wata sabuwar riga. Mu a nan ƙasa 'yan Ikhwan, a wannan ƙasa ta mu 'yan Ikhwan da suka ji da'awar da manufar da'awar da manufar mai da'awar, sai suka ga abu ɗaya ne, sai suka fara wannan ɗin shi. Da kuma malamanmu na Saudiya salafawa masu tona asirin wannan mutum, yawan faɗin shi da suke yi, mutane suke dinga jin sururiya. To sharrin wannan mutum yana da yawa, kuma suke tare da shi ma suna da yawa. Muna fata Allah ya kare mu daga sharrin su, ya kare sunna da Ahlus sunna wanda suke bin tabarkin salaf daga sharrin su.